Sai ka karanta Qur'ani. Ba za ka san darajar amana da gaskiya ba sai ka karanta Qur'ani. Ba za ka san darajar zaman lafiya ba sai ka karanta Qur'ani. Ba za ka san darajar taimakawa na ƙasa ba sai ka karanta Qur'ani. So da ka koya ma ɗanka Qur'ani, shi kuma Qur'ani zai sanar da shi komai da komai. To abin da kuka yi ɗin nan, za su fi kowa sanin darajar ku, don bayan tauhidi babu abin da ya kai darajar iyaye a cikin Alƙur'ani. To da haka wannan abu da kai kuma ka buɗe musu ƙofa. Kwanan nan a makarantarmu na Zamzam Islamic College mun yi wa yara interview, mahaddatan Alkur'ani, wanda muka tsinci guda 12 'yan mata da suka haddace Qur'ani izu 60, muka kai su university, wani ya sponsor ɗinsa za su yi nursing. Yanzu aka aiko mana cewa kowace ta samu first class albarkacin Alkur'ani. Nan yaranmu da muka tura Sudan, da wanda muka tura Masar, da wanda muka tura India su karatu, duk waɗanda suka haddace Qur'ani to su suke yin nasara a kowane fanni: chemistry, biology, physics, ko me zaka karanta, in dai Qur'ani ya shiga, to da kaje zaka ga kamar ruwa ruwa ne kawai. Saboda haka wannan dabara ce, wanda ke son ya zama likita, wanda ke son ya zama lauya, wanda ke son ya zama injiniya, wacce ke son ta zama doctor pharmacy, wannan Qur'ani da kika samu, kina zuwa makaranta za ki ga kamar zube miki karatun ake a gaban ki. Saboda haka Alqur'ani mabudin ilimi ne baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya cika muku burin ku, ya cika ma iyayenku buri. A shi Honorable Abdulmumin Kofa ya yi hikima, ya yi dabara, kuma daga cikin dalilin da ya ƙarfafa min gwiwa zuwa kenan. Da zan zame, to amma da aka gaya min abin da ya shirya, sai na ga irinsa a cikin ire-irensa kaɗan ne suke da wannan tsarin, wanda wasu harkar siyasa ko harkar boko ko harkar kasuwanci ko sana'a ta ɗauke musu hankali, sun watsar da 'ya'yansu, sun bijirar da 'ya'yansu. Amma da Malam Ismaila Mangu ya gaya min tsarin da ya yi, sai na ce masa, "Kai, zan zo." Duk abubuwan da suka taso ne ta tutturewa, ne ta tutturewa, har Allah ya sa muka zo. Kuma da na zo, tsarin da aka yi da mutanen da na gani a gurin, wallahi Allah ya ma albarka, ka yi nasara a rayuwarka. A ce ga mahaifinka a zaune, ga mahaifiyarka a zaune, ga 'yan uwanka a zaune, ga danginka a zaune, ga sirikanka a zaune, ga babban mai shari'a ka zo ka ajiye. Duk kai zagaye-zagayen ka gama gabatar da kowa, sannan ka dawo kan mai ɗaki. Ni ba abin da nake so a mutum irin ya girmama iyayensa, ya girmama matarsa. Ka mutunta matarka, ka mutunta iyayenka, ka mutunta yan uwanka da dangi, domin ƙofa arziki da cin nasara a rayuwa akwai zumunta. Duk wanda yake zumunta da yan uwansa, yake kyautata ma iyayensa, yake kyautata wa iyalinsa, to ba zai tozarta ba har duniya ta tashi. To da haka wannan al'amari da kai, Allah ya saka maka da alheri. Kai kuma Abdurrahman, da kai zan fara. Abdurrahman, na maka bishara, irin ku ake so, masu karatu, masu zuciya. Me kake so ka zama? Maka addu'a ta musamman. Injiniya. Wani ɓangare a injiniya? Kai injiniya ne kawai. To kai fa, Abdulhamid? Ko baka yanke mata kunne ne? Kai, wannan kayi dabara. Wato akwai wani mutum yana da 'ya'ya guda biyu a cikin wani littafi da wani profesa ya rubuta a Saudiya. Ɗaya mai ƙoƙari, ɗaya mara ƙoƙari. Sai uban ya mai da hankali akan mai ƙoƙarin, mata ne. Ɗaya kuma sai aka yi mata faɗa, "Ke ba kya ƙoƙari, ba kya zuwa na ɗaya, ba kya kaza." Tare to ya zan yi, bana ganewa. Waccan aka ɗauki nauyin ta tafi ta je ta yi karatu. Da kuma aka bata, aka ce, "To sai yake samun miji a miki aure tuna karatu." Ya ita ce, "A kasuwanci zan yi." Wani irin kasuwanci mace za ta yi? Ta ce, "Zan dinga ɗinka blouse, a siyo min kekuna ɗinki." Wato da Allah ya sama wannan kasuwancin nata albarka, da waccan ta gama karatu sai ta zo ta ɗauke ta zame mata manaja. Da ta gama karatu ba ta samu aiki ba, sai ta ce, "Ta ko baki manaja na kamfani na." Yanzu ita mai ƙoƙarin ita ce manajar kamfanin mara ƙoƙarin. So kakkawula duk tunanin da yaro yake, ka karfafe shi akai. Wataƙila ɗan gotanmu ne na uku, na biyu, insha Allah ta'ala. Sai ke abin nan, Malama Fatima, me yake so ki zama nan gaba? Me? Lauya. Ka lalle mun ɗauko rigima kenan muna. To kun san mu da mu malamai da ma yan siyasa mun fi faɗan maganganun da za a ce a kai mu kotu. To kin ga alhamdulillah muna da alƙaliya, muna da lauya, shikenan alhamdulillah komai ya ji. Allah sa albarka. Ita amarya ta Malama Haulatu Ishaq Aminu Ishaq ta shiga gasa Alƙur'ani, ta daɗe tana shiga gasar Ƙur'ani, kuma ko saushe ta shiga ita ke zuwa na ɗaya.
Ta yi izo na 20 na ƙasa tun daga jihar su har na ƙasa ta yi na ɗaya. Ta zo ta yi izo 40 tun daga jihar su har na ƙasa ta yi na ɗaya. Ta yi izo 60 tun daga jihar su har ƙasa ta yi na ɗaya. Sannan ta zo kuma ta yi izo 60 da tafsiri 2022 ko shine a Bauchi. Ita ta zo na ɗaya a Ƙur'ani da tafsiri a Najeriya, kuma ta zama ita ce ta wakilci Najeriya a gasar Ƙur'ani ta duniya. Kuma ta yi karatun a boko, ta karanta biochemistry. Biochemistry ta karanta a university, Skyline University, ta karanta biochemistry. Kuma dago, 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 dago.
Rubutun cikakke ne.
Eh, to.
Kai ma wannan sa shi a sama.
Ka yi murmushi.
Wannan ka sa shi a sama.
Masha Allah, to Allah albarka. To, sai wannan ko? To, malama, sannu. To, masha Allah. To, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
To, tunda kuke gani na a taro, kun taɓa ganin na riƙe wani na speaker? Kun taɓa ganin na riƙe wani?
Sai kai magana za a yi wa
Abdulhamid, masha
Wani ake fara bayarwa?
Eh, wannan Qur'ani.
Eh, da Qur'ani da fasara Turanci da tafsir.
Qur'an, tafsir, Masha Allah, Qur'ani.
Wannan Qur'ani ne izo 60.
Tafsiri.
Wannan tafsirin Jalalain.
Tafsirin Jalalain, masha
Shine tafsirin da wasu manyan malamai da matashi da tsoho suka rubuta.
Masha Allah.
Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli da Jalaluddin Abdulrahman bin Abubakar As-Suyuti. Shi Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli shi ya rubuta wannan tafsiri izo 30. Sai Allah ya masa rasuwa. Lokacin shi Suyuti yana ɗan shekara 9 ake zuwa majalisin karatun da shi. Sai ya alkawari, wannan aikin da malam ya fara sai na ƙarasa. Saboda haka da ya zo ya ma fassara Fatiha, ya ɗan shiga sura abin nan, amma da ya zo sai ya ƙarasa tafsirin. Shi yasa ake cewa tafsirul Jalalaini, ma'ana wanda manyan malamai guda biyu da matashi da tsoho suka wallafa. So ga shi mahaifinku ya baku wannan, za a shiga ciki. Ga wannan ma Alkur'ani ne mai girma izo 60. Wannan kuma translation ne na Holy Quran, shi ma gashi da Asma'ullahi Husna anan. To, Allah ya ma albarka, Allah kuma ya sa duka shige wannan. Wannan kuma Muqaddimatul Izziya li Jama'atul Azhariya, littafin fiqhu ne. Wannan kuma Fawaidul Minan li Muhammad Kan Salim Ajwab ala Kitabul Akhdari, shine wanda kuka yi amsan nan. Wannan Rawdatul Atfal, hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har guda uku. Wannan Durusun fil Lugha Arabiyya li ghairin natiqina biha, wani babban malami ne a jami'ar Madina ya wallafa wannan guda uku domin a koya ma wanda bai iya Larabci ba Larabci. To, in ka haddace waɗannan tafan guda uku, ko ka je Saudiya kai da Sudais, to za ku tattauna. Wannan kuma Hisnul Muslim, addu'o'i ne domin kariya da tsari da azkar da zikirin da mutum yake so ya akwai shi a cikin nan. Wannan kuma sharhin Arba'una Nawawiya, hadisai ne guda 40 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake so duk musulmi ya iya karanta su ko ya haddace su. Mahaifinku ya muku duk abin da za a yi ta ɓangaren ilimi. Allah ya albarka. Masha Allah.
Malam Kabiru, kawai mika za ka yi, an riga an yi bayani akan, sai ka ba Oh, allo, ka je da cewa allo ka ba shi.
Ah, babban abu.
Kai, duka suna son su observers ne, duk za ka mika musu.
To.
Kai ka tsaya A zo tsakiya.
To.
A tanti masa a maka.
Malam. Amma ake tsaya.